Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu kuma tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba masu ko kuma bakin mu dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shiri shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan hakikanin yadda al'amari yake. A yau muna karɓar bakuncin a tsohon darakta janar wanda aka sani da suna Janar DG Anka. Yana wannan ɗakin namu, za mu tattauna akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa ta APC da kuma a musamman sulhun da aka yi da su 'yan ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma 'yan ɓangaren gwamna Matawalle, 'yan ɓangaren APC gwamna Matawalle, da kuma makomar da suke kallon ma wannan haɗakar da ita jam'iyyar APC kafata a jihar Zamfara. Kuma za mu yi bibiya akan al'amuran da suka jibanci siyasar ƙaramar hukumar mulki ta Anka kafatan da kuma yadda suke ganin za a dunkule a zama abu ɗaya domin samun nasarar ita jam'iyyar APC a zaɓuɓɓukan shekara ta 2023 da muke tunkara. A ranka mu ne maka barka da shigo a karo na farko a wanga shirin. Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A yallaɓai, gashi kana daga cikin waɗanda dai za a ce ma'ahalan gidan siyasa tsohon gwamna Abdulaziz Yari, kuma tsawon shekarun da aka yi kamin sulhun nan a baku da alƙibla ta siyasa a Zamfara bayan shi Abdulaziz. Kwatsam sai ga shi kun antaya cikin sulhu da 'yan ɓangaren gwamna mai ci Bello Matawalle. To ya kuke kallon makomar ta APC da wagga haɗaka da aka yi a jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So, Malam Anas, wannan haɗaka da sulhu da aka yi ake magana a kan shi. So gaskiya duk wanda a gidan mai daraja tsohon gwamna a siyasance, to ya ɗan yi turjiya
lokacin da ya ji
a lokacin da muka ji wannan magana sulhu. So amma za ka tsaya kai maka abun kallo na basira Da ilimi.
da ilimi.
So idan ka tsaya ka dibi abun, ba kai za ka diban ma kanka ba, al'umma za ka diban ma.
Da masu siyasa.
Masu siyasa don kai, domin mu kan mu turjiyar da muka so mu ɗan yi, so mun dibi cewa shi jagoran idan muka yi haka nan ba mu yi mai adalci ba, domin mun riga mun bashi amana Ya jagorance mu.
na ya jagoranci.
To an yi ta attempting na sulhu da lokuta da suka gabata, abun bai yi ba. To kwatsam da rana tsaka kawai sai aka ji wannan.
A can hedikwata yana signing.
Ga can hedikwata yana signing da sauransu. Wanda ke cewa dukkan mun girgizu, amma daga baya ni dai to me da wasu ɗaiɗaikun mutane inda ni dogara ga wannan sulhu, na yadda a addinance sulhu alhairi ne. Ƙwarar gaske addini na shi ya zo min da wannan. So abin da ni diba kuma nake so in jawo hankalin mutane akan maganar sulhu. Mu sani dukkan azumin da suka gabata, ai mun zo na mu yi ta addu'o'i.
Allah ya kawo mai.
Allah ya kawo mana mafita kuma ya aza Abdulaziz Yari bisa ga daidai tare da mu. Ka kai goshin ka kai sujjada kai addu'a. To wani hurumi gare ka na an yi sulhu a ce kuma kana wani turjiya gare shi? That means to kenan kana doubt din ainihi roƙon da kai ga Allah.
Gaskiya.
So kaga idan muka zo nan wurin mun yi addu'o'i, Allah ya kawo mana sauƙi, ya aza bisa ga daidai wanda zai sa jihar ta samu ci gaba. So kaga idan muka ce mu turjiya ba mu yi maka adalci ba.
To amma ranka ya daɗe, daga cikin ire-iren waɗanda kuke gidan Abdulaziz waɗanda sun kaƙi amincewa, hujjar da suka wai shine ga salon siyasa ta yi bai taɓa zuwa ya ɗauki decision ba tare da ya dawo muku ba. In ka tuna yunƙurin farko na shigar gwamna, dalilan da ya bada cewa bai iya yanke hukunci na aminta da sulhu da shigowar gwamna ba tare da ya to kowa ya ga irin yadda aka yi ɗigaya ya ɗibe ku aka tai Kaduna, Marafa ya ɗibi tashi jama'a aka tai aka yi zaman turjiya. Daga ƙarshe dai ya nuna muhimmancin ku kuma biyar da cewa ku ne yake gorogo da su a gidan siyasa. To sai aka yi mamaki wanga karon sai ya yanke ku, bai ba ku irin wanga darajar da kuke da ita ba. To shi yasa wasu sun ce to suna ganin cewa dai wannan abun wanga karo ba ya yi don ku bane, ya yi don maslaha ta. Kuma abinda ma ya ƙara tabbatar musu da shakkun da suka yi shine sai gashi makasar gami an rabe mukamai, shi an bashi kujerar sanata, an ba Marafa kujerar sanata, Don haka kamar yadda Salisu Mai Bakin Zuma kawai sai sun koma Abuja suna darewa, sun shawawa, sun wace kenan.
So
akwai masu ra'ayi irin wannan.
Masu irin wannan ra'ayin, ba zan ce ba za su yi ra'ayinsu ba, amma in ka tsaya ka yi tunani, mun ce mun ba Abdulaziz Yari dama ko mun ba shi jagoranci.
Kuma kun yarda da
Mun yarda da jagoranci, mun yarda da hukuncin da yi. So amma ɗaiɗaiku daga cikin gidan nashi da cikin mu kuma, ai sun bar shi indirectly suna participating ga wata harkar siyasa. Wanda ke cewa yanzu na baka mandate nawa, sai ni ga kuma ka je kana hulɗa da wani.
Kaga akwai
Baka shawarce ni ba, to ni don zan tashi in je in yi wani abu na, I don't need to call you. Ba zan neme ka in ce wani ga shawara na canza ba. Idan ka je kai taka birgima, so ni ma ina iya zuwa in ta birgima. Kaga akwai mutane da dama daga gidan mai daraja tsohon gwamna wanda sun je gaban kansu ba tare da shi ya ba su dama ba.
Wasu har sun je suna yankan katin wasu.
Suna yankan katin wata jam'iyya, kowa ya gani. Bai ba da wannan dama ba, bai ba da umarni ba.
Kaga ba a mutunta shugabanci.
So kaga ba a mutunta shugabanci ba. So wannan abun yasa shi kuma ya ce, ah, to tunda wannan abun haka ne, so yana da kyau shi ma ya take taking nasa decision, because kamar shi ya jagora ne, ya kamata a saurare shi. Tun da ake saurare Ne yayi wannan, kaga dole mai mashi uzuri.
uzuri. Sun da saboda
Kuma ba san exactly, ba ka san irin halayen da yake fuskanta ba, sai dai ka gane shi kawai. So kaga irin wannan tsari, ina ganin kamar ni ban ga laihin shi ba da ya je ya sulhu.
To ji wata baki da har yanzu akan.
Honorable, ga dukkan alamu an samu turjiya daga 'yan ɓangaren ku, kuma kalaman jagoran ku ga sallah ya alamta cewa kun farga da wannan kalubalen. Ta yaya za ku tunkari masu ra'ayi irin wannan?
To, abin da tunkara za mu yi musu.
Ka san ita siyasa bai yiwuwa a ce in wani ya ja daga kawai a ƙyale shi.
A bai yiwuwa.
To ya za ku yi ku tunkari?
To Ai dama ita siyasa za ku fita nan ku haɗu can, za ku fita nan ku haɗu can. Amma akwai abin da muke ce ma consultation. So still waɗannan da suka ɗan ja daga suna turjiya, ai shi haƙuri ne ba komi ba. Za a kira su a ba su haƙuri, domin gidan da ka saba ya yi gidan da baka saba.
To za ku ci gaba da lallashi dai.
Za mu ci gaba da lallashi su, kuma za mu ba su haƙuri, kuma na san insha Allah za su ja.
To, kuna ɗaya daga cikin waɗanda tsawon shekara 3 da an kai kuna faɗa ma al'ummar jihar Zamfara cewa babu wani abun tallar gwamnati ta Matawalle. Duk da ya shigo ko lokacin da ya shigo cikin jam'iyyar APC dai kuna nan kan bakanku babu wani, kuma duk wanda mafi akasarin ku kuka zo nan za ku ga jayayyar da kuka cewa duk wanda aka yi mulki irin na gwamnatin Abdulaziz Yari da shi, so yana da wahala ya iya zama convince cewa gwamnatin nan ta Matawalle tana iya tinkarar talaka ta yi talla hajar da an gare ta sadda kuna adawa, sai gashi yanzu kun dawo. To wai ta ina za ku fara tallar gwamnatin ga kula da kalaman?
Wato abin da nake son mutane su fahimta, ko wace gwamnati ta da iya rawar da take iya takawa Da salonta.
da kuma salonta.
A wancan lokaci babu problem na kuɗi na shiga na jiha. A lokacin da Abdulaziz Yari ya mulki, yakan samu kuɗin shi regularly.
Kuma ya ta samu
Kuma ya samu wasu support ya aiki da sauransu. So kaga ita kuma gwamnati kacokan ta dogara ga cash allocation na federal government, wanda ke cewa akwai a lot of basussuka wanda suka ci da sauransu da waɗanda ma suka gada kamar yadda ake faɗi. So kaga dole ne mai ma wannan gwamnati uzuri na ƙin gabatar da wasu muhimman ayyuka wanda ake dibin cewa za a yi amfani da su. Amma yanzu ai akwai local government lodges waɗanda state government ta yi su a kowace local wurin saukar baki da gwamnoni da sauransu.
wurin saukar baki na
Kaga ai ko shi wannan wani abu ne wanda an na ci gaba ga al'umma. Sannan ina iya gani duk da ba da ni ake gwamnatin ba, akwai babura da motoci waɗanda mai daraja gwamna yanzu yake ya bayas, wanda yake cewa irin waɗannan ababen babu publicity ne a wancan, ba a yayata su ne, amma ya ba da babura kuma suna ba da abin nan, wasu kuɗaɗe na da suke ba da Social protection suna ba da su.
social protection.
A time to time.
Ko recently sun raba kusa getting to a billion.
Muna gani. So kaga, to duk gwamnati za ta iya ba da getting to a billion ga al'ummarta, ta taka rawa, amma ta wani fanni, wani fanni kuma za a ga cewa ba ta taka rawa ba. In terms of irin asibitai, tituna da sauransu, akwai tituna na a cikin gari waɗanda wasu na cewa namu ne, waɗanda suka gada suka ɗayar su, amma akwai ainihi wanda shi
Kamar wannan na Kantin Daji shi ya yi shi.
So kaga da shi ya yi shi na Na zuwa Zawuya.
Irin wancan na zuwa Zawuyan.
So kaga ya kamata a yi ma gwamnati uzuri a
To amma kamar yadda kace, idan ba a ilmantar da ta ba, a wayar da
sai an wayar da kan mutane su san cewa ai gwamnati tana yin wasu abubuwa.
Amma Amma kuma honorable, idan kana faɗi wannan kalamai, masu kallon ku za su ce kun yi amai kun lashe.
Ba wai
Saɓanin lokacin da ku fito kuka faɗi waɗannan ayyukan ba.
Ai kin san kin san akwai political talk.
Kuma sannan kun dawo daga baya
Shi political talk, mu 'yan siyasa muna amfani da shi Yarhe ne.
Yarhe na siyasa ke.
So babu ruwan mu, we can, muna iya jefa makomi don ɗaya mu mu samu galaba a kanka.
Ko da kazafi ne.
Ko da kazafi ne, siyasa ta yarda da Shine.
Yarhe kenan ai.
So wannan ba wai mun yi amai mun lashe ba ne.
To mu je tambayar ki ta gaba.
Man Baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man Baksa.
‘Yan kamu kabu ga Baksa.
Da kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareto ka zo ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa injin oil. Mai sa ƙwarin injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Super injin oil. Yana sa ƙarfin injin. Baksa Super Oil na Ibcon shi.
Albishirinku, nesa ta zo kusa, shahararren kamfanin man nan na juye Ibcon Global Resources na kira ga masu ababen hawa, musamman masu babura da motoci ko injinona na janareta, da su ci gaba da amfani da man injin oil na Boza domin tabbatar da lafiyar ababen hawansu.
Ka san an ce abu mai kyau shi ka siya, shi ka siya, shi ka siya. Mutane da yawa ko ina ana zuwa ana sayan kayan. Kaga kusan alhamdulillah yanzu kusan duk inda za ka je arewacin Najeriya sai za ka ga kayan.
Jihohi 19.
Jihohi 19. Wasu suna mamaki in dai ba waɗa mutum Gusau ko kuma mutum ya diba ya ga Gusau, yana mamaki a ce man Gusau ake shi. Don lokacin ban mancewa lokacin da muna process ɗin na su kansu SON suka auna suka ga quality man. Don duk abin da za a yi nan su bayan kayi kayi test, ka san abin da ka yi, su ma kansu SON za su ɗauka su je can laboratory nasu su auna su gani shi abin da ka ce ya yi lokaci bayan lokaci. To suna mamaki suna ga irin quality man da sauransu. Ka ce kuma Gusau aka yi shi, sannan kuma suka ce kuma nawa, sun kai price ɗin is reasonable, kuma alhamdulillah an sauƙaƙa compared to other products.
Man Boza ingantaccen mai ne wanda masana kuma ƙwararri suka tabbatar da sahihanci da kuma ingancinsa, kuma hukumomi na gwamnati suka aminta da a yi amfani da shi.
Kayan mu suna daga cikin kaya masu injin oil mai sauƙi kuma mai kyau a kasuwa. Wannan no doubt about it.
Al'umma masu ababen hawa, kanikawa masu gyaran ababen hawa sun tabbatar da ingancin man Boza.
Ya kuke ganin response ɗin mutane waɗanda kuke sama man Boza?
Mutane gaskiya ya sun yi son Boza ga baki ɗaya. Fi sabilillah, mu muna son Boza ƙwarai da gaske.
Idan mutum na amfani da wani man mashin waya man Boza ya zo ya sa wani mai, zai haifar da wata matsala?
Wata matsala da zai haifar, za ga mashin ya fara hayaki.
Ya kake ganin ingancin man Boza?
Eh, to man Boza yana da inganci sosai. Yana da bambance-bambancen wasu mayuka, musamman ɓangaren da aka samu inda aka samu bambance-bambance, musamman wurin tsahin babura waɗanda sun yi laushi sun gaji. Ka gane ko? Akwai yawan zafin mashin, akwai yawan hayaki, waɗanda gaskiya kamfanin Boza gwargwado muna amfani da shi kuma na yawan ɗauke muna baraka.
Man Baksa na kamfanin Ibcon shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man Baksa.
‘Yan kabu kabu ga Baksa.
Da kamfanin Ibcon.
Mai mota ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai nafar ka taho ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Mai janareto ka zo ga Baksa.
Kamfanin Ibcon.
Baksa
'Yan ɓangaren ku na Abdulaziz Yari ga kuma waɗanda kuka taras.
A'a, baki yi tambayar ki ta biyar ba ko? Ok, ko ni zan yi ta?
Kai kai yi mun.
Kamar muna jin raɗe-raɗin waɗansu suna adawa da tsarin yadda aka tsaida muku 'yan takara. Yanzu za mu dawo siyasar gida ta Anka. Akwai raɗe-raɗi da muke ji wasu suna adawa da tsarin yadda aka tsaida muku da 'yan takara, kamar irin su Isa Mamman da aka ba takara hawa tsaron, kamar an yi wasu ne sun kai ƙashin gabansu ba tare da ire-iren ku masu ruwa da tsakin an tuntuɓe ku an nemi shawarar ku ba. Ire-iren su Nasiru Yari da aka ba tiket na takarar State Assembly, ana ganin kamar ƙarfa ƙarfa ce an kai. Ku da adda haƙƙin a zauna saman teburi a yanke hukuncin wanda ya kamata yi, ba a yi wannan ba. Shin masu ra'ayi irin wannan ba ku tsoron su yi muku jakka baya?
A to ai wannan issue na tsaye da 'yan takara, in ka lura, Malam Anas, ai ita Anka Local Government kamar an ba da ita a gefen mu, gefen Abdulaziz Yari. So mu ba mu da turjiya na tsaye da Isa Mamman, kuma ba mu da turjiya na tsaye da shi Honorable Nasiru Yari. Abin da ke faruwa, ai gefen mu ne aka bayar da 'yan takara. Akwai wasu waɗanda ke wannan maganar, 'yan ɓangaren waɗanda suka yi campaign tare da mu.
Kamar dai na taɓa jin irin waɗannan kalamai ga tsohon chairman na Anka.
A to shi wannan specifically don me za a tsaye musu ɗan takara?
yana kalubalantar cewa Ɗan takara.
So ai wannan ba wani abu ne, shi ma mantuwa ne yi.
Shi Gado
Da shi da ya magana, mantuwa ce yayi. Ya manta lokacin da aka tsaye da shi.
2011.
2011, idan yana iya zai yi recall, zan dawo da shi baya. A lokacin da ya takara by election, Abdulaziz Yari ya kashe mai kuɗi a lot. A lot, ba su ma da adadi don ba za mu iya cewa ga su ba. Ya faɗi zaɓe. Ya dawo general election ya faɗi zaɓe na ɗan majalisa, ɗan yaro ya ci. Aka ce to an ba shi dama ya yi takarar chairman na local government. So ga wannan lokacin da aka ba shi wannan damar, Tunda akwai masu iya, sai aka ce an ba shi.
tunda akwai masu iya.
So mu mun yadda, kuma mun kai ƙarshe da cewa shi za mu yi. So daga baya ne sai wasu ko wani aka cinno wuta cewa lalle lalle Gado Muluku bai dace ya zama ɗan takara ba. A wannan lokacin mu hankalinmu ya tashi, domin mu shi muke so, domin shi aka ce an tsaida, kuma shi muka ga mun wahala tare da shi.
Kuma ya mata a ma
Kuma ya ta attempt, ka gani abinda. So da muka ga haka nan, sai Alhaji Babangida Tinubu ya organizing ɗin motoci nan, muka organizing ɗin wasu Anka, muka tashi muka kama hanya zuwa Mafara around 6. Muka bar nan, muka je Mafara, muka tsaya daidai wannan gada ɗin. Muka jira gwamna. Ko da gwamna ya zo wurin na around 10 to 10 o'clock na dare, muka tare shi, ya ce lafiya? Muka ce to muna da magana da kai. Ya ce to mu isa gida. Idan shi Gado ya mance wannan, shi ne ke so in tuna mashi. Muka isa gidan Abdulaziz, muka zauna a tsakar gida, aka shimfiɗa tabarma, muka zazzauna. Ya ce to da me kuke tafe? Ba zan manta ba, marigayi Bello Miyatti shi ya gabatar da magana da ta kai mu. Abin da ya ce, mun ji raɗe-raɗin za a canza mu da ɗan takara Na ciyaman.
na ciyaman.
Shin gaskiya ne mun ka zo mu ji a koko dai maganar nan ba haka take ba? Abin da mai daraja gwamna na wannan lokaci ya ce, an ce siyasa abu uku ce: cin amana, a ƙarya, tadda alƙawari. Ya ce to idan shi Abdulaziz yana a kan wa'annan maganganu ne, Allah ya karɓi wannan kujera tashi ta gwamna ya ba wani. So ga wannan lokaci sai ya ce shi abin da ya ce kenan da bakin shi, as far as he knows, babu ɗan takara face wannan bawan Allah Gado Muluku a wannan lokaci. Kuma yana gare shi, kuma shi ya tsaya gare shi. So ashe yanzu kaga idan Gado ya hito ya turjiya ya ce don mi Abdulaziz zai tsaye
wanda ya enjoy the same tsarin da ya enjoy.
To ka gani, ya ce yanzu ba su yadda da wani ya tsallako daga Mafara ba ya tsaye da ɗan takara. To shi ba ya tsaye da shi.
Dan Mafara.
Abdulaziz ya tsaye da shi. Sannan ya mance da lokacin da ga mukamai da suka gabata, ai daga Bakura ake cewa ga wanda za a yi, kuma mu yi shi, kuma a zaɓe shi, kuma mu bi shi, mu yi mai mu ba shi abun nan, mu yi loyalty zuwa gare shi. So don me zai taso yanzu shi ya ce su suna kalubalanta? To shin in ma ce haka nan, a wane bagire yake magana an?
To yanzu ba ku tsoron su yi muku jaka baya?
Wace ai to ai
Don ga dukkan alamu kila yan ɓangaren
ai shi ba ma wanda turjiya ba ne, ya riga ya defecting back to PDP.
Kada.
A baka ga hotunan shi ba? Ya hotuna da Mali Malam Mumuni. Ya hotuna da Salisu ɗan Matakai. So kaga mi za mu tunani?
Za mu tunanin ya koma PDP. Tun da yanzu ni ba zan je in hoto da Mani Malam Mudi ba.
Tun da ba siyasa ko guda.
Tun da ba siyasa mu guda ba, amma if it comes to daura aure ko jana'iza, wannan don an ganin da shi ba za a ce wani abu.
ko wani abu
Amma in je in zauna in hoto da shi, za a ce na koma PDP. So kada yanzu ya yi wancan magana ne yana yin ta kuma sai ya tsallaka.
To amma ai bai formal declaration ba dai tukun.
So wannan is left to him. Ai ya rage gare shi ya hito ma ya bar tsalle-tsalle.
Ya tsaya wuri guda.
Ya tsaya wuri guda. In ya je APC tsaya, ya tsaya APC. In PDP zai je, PDP. Mu dai mun san Abdulaziz Yari ya yi mai goma ta arziki wadda wallahi tallahi ba zai iya mai mai da biki ba har abada.
Gaskiya kam.
Don an kalubalance shi 2011 second term ita ma an kalubalance shi, amma at the end duka da ya tashi sai tara labarin gaba ɗaya gaba mai daraja gwamnan hotel da sai ce shekara ce 7 yana ma APC an kawo government zagon ƙasa. That means kaga kenan tun can fil azal tare ɗaya muke da shi, ba da gaske ba ne. Wanda ya faɗo ga gaban mai daraja gwamna kuma gaban mutane kuma an ɗauka, media ta ɗauka. So kaga ya fito ya ce mana wai wani bai isa ya tsaye mana ɗan mu a wani ziyari idan yana birnin Kip ya tsaye mana ɗan takara, mu shi za mu bi.
Ƙarshen
Sannan kuma wannan sulhu kuma mu mun anshe shi tsakani da Allah, kuma za mu yi mutuwar aiki idan mun ka san muna mu Abdulaziz Yari aiki, domin mu ne machineries na siyasa gidan Abdulaziz. Shi karan shi mai daraja gwamna ya san Abdulaziz na da machineries na aiki, domin shi yasa har yin nemi a zo da shi.
Bai da
So kaga wani da zai zo ya ce wai Abdulaziz ya tsaye mana ɗan takara a Anka ko ina, Abdulaziz na iya tsaye ɗan takara because ya isa.
Capacity ne ya kai.
Ya kai.
Gaskiya. To mu je, to ina ji ina da guda kamin taki ko?
Eh to, ni ta wata shidda ce.
Ok, to ba ku kallon karɓar ire-iren su Salihu Mai Buhu da suka bar gidan Abdulaziz Yari siyasance suka koma PDP za su zama muku barazana, musamman ku in Zamfara ta Yamma, inda da PDP da APC babu inda hankalin kowane su ya karkata irin yadda za su ci Zamfara ta Yamma. A ce irin Abdulaziz ya rasa ire-iren su Mai Buhu a cikin tahiya, irin su Malam Mani din ma.
Ai ka san akwai kaddara ta siyasa. Ita kaddara ta siyasa idan ta tashi buga ɗan siyasa ƙasa, komi girman shi, komi ɗaukaka shi, komi darajar shi, za ta buga shi ƙasa ko babu yadda zai yi.
Sai dai daga bayan ya farfaɗo ya
Sai ya warware ya gane cewa ya kuskure. A gaskiya ban so na yi wata magana ba akan shi ainihi Baba Mai Buhu da kai magana.
A no, ire-iren su na ce, ba wai dole sai shi ba. Ai
ire-iren su. In kana iya tunawa a lokacin mai daraja tsohon gwamna Yarima, ai sun taɓa siyasa, suka yi ɗauko tasu siyasa, suka ɓalle suka ɗauko tasu siyasa a mai Abarba DPP, wanda ke cewa idan ka tsaya ka ga set up nata, bringing up nata ita lokacin ga wannan lokaci.
DPP. Lokacin ba fara.
Confirm za ka ce za su ci zaɓe a Zamfara State. Don ga wannan lokaci ni ma na ɗan saki kari. So sai na gano ashe kun ne bisa ruwa sai ka dibe shi kamar duci.
Sai ka zo ka
Sai ka zo ka taba sai ka ga ya rushe. So ina ganin ba mu tsaya ba mu za mu yi tunanin wani ƙalubale a ce za su za su iya taka tasu rawa within their domains.
A zone A Gumi. Misali da irin Bukkuyum shi ma.
Sannan a Gumin ma akwai jajirtattu, akwai mayaka na siyasa.
Tunda mun ga akwai wanda aka siyasar da su wasu kamar ba su yi ba, irin su Mai Ƙwarya, na ga su da
Suna nan. To kaga su Baba Mai Ƙwarya suna nan. So ina ganin za su ɗiba mu ɗiba. Sannan ita Western Zone, ai idan ka ɗaga, idan Abdulaziz ya ɗaga a Western Zone, a Malam Anas, Western Zone mu ne heart na siyasa.
Na siyasar Zamfara.
Idan dai za mu tsaya mu yi wa kanmu adalci, mutane su fahimci abin da muke nufi. Western Zone muna da local government shidda. Muna da gwamna a Western Zone, president gwamna. Muna da Abdulaziz a Western Zone.
Akwai tsohon gwamna Yarima a
Muna da, to kaga muna da mayaka. So mu muna ganin idan aka buga siyasa a 2023,
Ba wata fargaba.
Gaskiya za mu samu ƙuri'unmu a Western Zone. Ba zan iya ce ma 100% ba.
Amma wanda kuka buƙata ne.
Za mu ci ƙuri'un da muke buƙata.
Kana da wannan yaƙini?
Ina da wannan yaƙini.
Kuma kana
Ban da wata fargaba. A nan ma Central ɗin da suke tunanin suna iya taka wata rawa, Za su iya takara a Gusau Metropolis. Ka fahimta? Magami, Mada, Wanke, Wonaka da sauransu da ake kewaye da su. Idan mun dawo daga tarihi, ai ɗan majalisar Gusau ta wannan ɓangaren, ai ya faɗi sai da aka yi mana abin ga by-election sannan muka samu cin ƙuri'unmu da wa'in lokacin garuruwan da na faɗa. So suna iya tasiri a nan. Ko wancan lokacin tasirin da muka gano na ma'aikatan gwamnati su ne suka yi tasiri wajen Gusau Metropolis da suka ce sai sun kada Abdulaziz Yari a 2015. Sun yi wannan magana. So nan ne ya tasiri a cikin Gusau Center, amma ba da waje ba.
Haka ne. To ba a maganan ma ƙananan hukumomi irin Tsafe, irin Bungudu Murtu.
To kaga wannan duk.
Mu je Hajiya tambayar ki.
Ga 'yan ɓangaren ku na Abdulaziz Yari ga kuma
Amma iya haƙuri. Ranka dai, zan so ka kalli misali yanzu, kamin ta yi ma tambaya. Idan muka ɗauki wanga sharhi naka, wanda ka yi misali, ka aza ita Zamfara ta yamma ga faifai, to yanzu mu dawo mu ɗauki Anka. Ya kake ganin APC za ta iya ce Anka kuna ɗan takarar nan Bello S. Bagudu na sanata? Ya yi tsohon ciyaman, ya yi tsohon ɗan majalisa.
Ya yi tsohon DG.
Ya yi tsohon DG. Sannan yanzu takarar sanata ya kai. Kana tunanin yanzu mutumin Anka zai bar ƙuri'a ta ya hana ma S. Bagudu ya ba wani ɗan Mahora misali?
To ai ka ji na gaya ma, ita siyasa ra'ayi ce. Ni Bello tare nake da shi.
Na gane ne. Misali. To ai ina so nemi girman kujerar yanzu da ka
So amma kujerar shi ta sanata da yake takara, ba ainihin mu jam'iyyar mu ce yake takara ba.
Eh, amma mutane magana.
mu za mu ba Eh, mutanen Anka za su ba.
Ba ka tunanin su yi wake da shinkafa na su sanata?
Ai da ma an yi wannan magana, kuma ita ce muke ƙoƙarin mu jaye ga zukatan mutane cewa akwai wani irin mace da goyo da kake cewa da wake da shinkafa Da man gyaɗa.
har da man gyaɗa.
So shine muke son mu kauce ma wannan matsalar. Idan ka je zaɓe, ka jefa ma siyasa da ka san kana yi. To shine kama jam'iyya.
A aje ɗan takara kenan.
Za a ji shi. Ai siyasar da kake yi, ita za ka yi ma aiki.
Amma kana ganin kai kun ɗauki matakan gina wagga aƙida ga talaka irin na Anka, na cewa in ya tai yanzu ga ni da ɗan takarar sanata a Anka, in zaɓi ɗan Mahora in bashi don ɗiban jam'iyya ta yi.
To sau nawa ake haka nan? Ai mu mun zaɓi ɗan Mahora a reps. Mun zaɓi ɗan Mahora. Kuma su ma sun zaɓe mu. Ka fahimta? So magana ta sanata wata magana ce wadda abu ɗaya. Ba Anka local government ɗai.
A ni yanzu ai da abin da sa ƙalubalen da na kallo, ina tunanin kila ku kasa kawo, wai APC ta kasa kawo kujerar sanata a Anka saboda kuna takara.
A siyasa shi Siyasa shi ke yi daban, mu kuma ta muke daban.
Kana ganin bai yiwuwa. Eh, amma
kana haka za mu hito kwanmu da kwarkwatan mu, mu je mu Abdulaziz Yari ƙuri'a.
Yanzu dai kana da yaƙinin Abdulaziz zai kada S. Bagudu Anka?
Ƙwarar gaske.
Wanda ya kira
Ai ina ganin shi karan kai ne, na taɓa ma mai wata almara. Ni ce to honorable ga ka ka hito ɗan takarar sanata. Kuma mu ga muna tare da Abdulaziz Yari. So ina ganin kamar tarihi zai maimaita kai. Akwai wanda suka taɓa waɗuwa zaɓe mummunan waɗuwa. Ka fahimci? So ina ganin kamar ta hanka zai dada. Ita saboda haka mu dai ban magana na kawai.
To mu je tambayar ki.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faru in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsarabar shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Ya zo. Ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya wa mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na babu specification.
Yawwa, shi yasa ni To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha.
Okay.
Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida.
Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun zo that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da Kabiru Marafa ya mai a matsayin siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
Wannan ai tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji murya ta ko ba su ga hoto na, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su dace kuma
Bayan kai da wannan bawan Allah, akwai waɗanda ya Da aiki.
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now, ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yadda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da suna ne da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry, za ka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka ya zarge ka. To kaga gaba ɗaya al'amuran daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba, Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta, amma sai ka duba matsalolinmu.
Misali, mu ɗauki airport.
Don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba Cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya, mabiyan ruwa.
titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina. Kowa ya sani yadda Gusau take, ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Dan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lau zai hito daga dajin Dan Sadau zuwa Gusau?
Kwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau. Kafin in zo nan na ga mun je mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba magana jiran kwamiti.
Ai aka ji, ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnati ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa
Suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da kane zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
Honorable, ga 'yan ɓangaren kuna Abdulaziz Yari, ga kuma waɗanda kuka taras 'yan ɓangaren gwamnati. Wai yanzu wa ke jagorantar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Anka?
Okay.
Muna jin raɗe raɗin an ce yanzu duk an murɗe ku, yanzu dai tsohon mataimakin gwamnan Muntari Anka shi a shugaban jam'iyya, shi ka jagorantar ta. Domin kuma abin da muka dubi, in ka dubi hierarchy, akwai sanata mai ci a Anka.
Mala Anas.
Ai muna so kai clarify wannan daga Anka ka fito, kuma yanzu abin da mu muka ji, su hawa suna da ra'ayin ba san kowa ba ga jagorancin ta APC bayan Muntari Anka. Mu kuma mun san ga hierarchy inda akwai sanata, a ka'idance ya kamata a ce sanatan nan mai ci ya jagoranci. To ba mu sani ba sai in shi dan iya kila ya ja ya miƙa mai ragamar shugabanci.
Wato kullun idan wani abu ya bijiro, to sai an zo da wata nasisa da wata kinaya wadda za a ɗaga hankalin mutane domin a yi achieving ɗin abin da ake so. Su wayanda suka kira meeting a kan shi mai daraja tsohon gwamna, ni abin da nake ma lura da shi nan kuma nake hankalta, kamar suna son zuba mai da girma ne, domin girman da a gare shi gare mu ga duniya, ya wuce a tsaye da shi wai yana wai shugabancin wai jam'iyya.
Ya wuce
Me an kai jam'iyya a local government a matsayin shi. So sai nake kamar interest nashi, gargaɗin nan da suka tare da shi, kamar they are only deceiving him. They don't, ba za su gaya mashi gaskiya ba. Domin za su gaya mai gaskiya, bari da mu baya. Ai mun jayayyar mukami, mun jayayyar jagorancin siyasa a Zamfara. A lokacin mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya ce shi a jagora, domin shi a last gwamna da ya sauka a jam'iyyar APC.
Kuma yanzu APC ba ga lokacin.
Kuma APC ba ta hannun wa'annan, saboda haka shi a jagora. Amma ya yarda constitution ya ba da dama idan gwamna ya shigo jam'iyyar APC to shi a jagora, kuma ya yarda da wannan tsari because mu we are law abiding citizen. Mun yarda da jagoranci na mai daraja gwamna Bello Matawalle because shi constitution na jam'iyya ya ba jagoranci, shi yasa Abdulaziz Yari ya ba shi jagoranci.
ya ba
To idan muka dawo a Anka, ba abin da jayayya ce ta gida. Lawali Ɗan Iya by constitution shi a jagoran siyasar Anka da ta zaɓi mu ma gaba ɗaya by ranking. So idan kuma in his absence akwai Honorable Muhammad Yusuf Lici, ɗan majalisar mu da ke ci.
Na jiha.
Shi ma idan Lawali ba nan, to shi ne jagora. So su wayannan mutanen da ke ƙarƙarin jawo shi H.E. Mutari, su yi suna dragging ɗin shi ne into this mess, domin it's just a mess.
Gaskiya.
Ko yana da kyau ina ba shi shawara a matsayina na ƙanin shi, waɗannan ababen ya ɗan tsaya taka musu birki.
In the interest na jam'iyya.
In the interest na jam'iyya, because jam'iyya ce suke adawa da ita yanzu. Su mutane shi ba shi ba, mutane ne ke adawa da jam'iyya, because ba jam'iyya shi ta ba hurumin jagoranci ba. Lawali Hassan Ɗan Iya sanata shi a jagora. Idan ba yanan, Yusuf Muhammad kenan. Unless idan shi Lawali ya zo formally ya faɗa mutane cewa shi ya stepping down, kuma ko ya stepping down ya saura da whatsoever ya ce ya wakilta saboda tsarin jam'iyya, sai ya ba Yusuf Muhammad.
saboda
So ni na ganin kawai kamar suna so su yi wasa da hankalin mutane ne na Anka, because akwai wani goal da suke ƙarƙarin su ci.
Suna To amma how do you get wagga matsalar so? Because matsala irin wannan zaka ganta karama, amma idan aka kasa haɗuwa wuri guda a aminta da abu guda, sai ga an samu.
So wannan matsalar a goal ɗin da ake son a ci a nan, ni daga nawa tunani, Akwai wani ɗan takun saƙa wanda idan ba haka sun kai ba sun kai za. So mai daraja gwamna ba zai kira ba both two parties, don mu ba da mu suke ba. Mu ba da mu suke jaya. Mu ba mu da Ba mu jayayya shugabanci.
Tunda ba ku jayayya shugabanci.
In ma shugabancin muke jaya, muna iya shigowa mu ma ciki sai mu lalata abun, mu ce Alhaji Ibrahim Babangida Turnuku, misali Madaki Anka, mu shine jagoran mu a Anka a siyasance.
Daga hierarchy ma'ajin jam'iyya ne lokacin.
Exactly. So yanzu idan ma muna son ma mu caɓe abu, sai mu ce mu ma Babangida Turnuku shine jagoran mu. Ba za mu bi Mutari ba, za mu bi Lawali Ɗan Iya ba. Lawali Ɗan Iya nashi su bi shi, Mutari nashi su bi shi, mu kuma to kaga an samu matsala. An samu faraka. Wanda ke cewa ba shi ne mu a gaban mu ba. Abin da ke gaban mu, ya za mu haɗa kan siyasar mu ta Anka mu zama guda.
Don a cimma nasara.
Don a cimma nasara. Shi ne wannan ɗan majalisar namu na jiha, Yusuf Muhammad Liti, shi ne na ga ya ɗauko salon za a haɗa kai. Kuma ya ɗauko salon yana son ya tsarantar da jam'iyya ta Anka yadda ya kamata. To in ba zan manta ba, last week ya jagorance mu, ya ce mu zo, ya invite ɗin mu, domin ya kira mata na side ɗin Abdulaziz Yari, da side ɗin Matawalle, da side ɗin Sanata Marafa, da Aminu Sani Jaji. Duk Aminu Sani Jaji mun same shi a ciki. Ya tara su, ya ce mu zo mu gani. Ya zo ya musu magana ta sulhu na su haɗa kansu, a yi abubuwa tare. Ya ba da abin da ya bayar, ce su haɗa kai a je an raba ma al'umma, kuma an raba. So kaga mu muna ganin shi ne ke ƙarƙarin ya jawo mutane a haɗu.
ya jawo
Ba wai magana
waƙa shugabanci. Tunda shi ma ya ga dama sai ya
shi ma ya ga dama sai ya ja daga. Amma sai ya aje wannan saboda yana son jam'iyyar ta samu ɗaukaka da ci gaba.
To yanzu ni a kiran ka ga shi Muntari Anka?
So abin da kira na gare shi, a matsayin shi na uba, domin mun ɗauke shi uba.
a matsayin shi ya kamata a ce
Ko mu taɓa wanda ya ɗin shi ba. Amma abin da nake kira, ina ƙara ba shawara, ya tsaya a matsayin shi na uba. Waɗannan da ke ƙarƙarin sa shi, to ya kamata shi a matsayin shi na mai ilimi, kuma wanda ya riƙa kujerar deputy gwamna, kuma yana gwamna na tura shi representing ɗin jiha a wasu wurare. So ya kamata a ce ya tsaya amfani da wannan ilimin nashi da girman da Allah ya mashi, ya tsaya zama uba. Idan ya ga ana wani matsala, ya kira ya tsawata, amma ba hurumin shi ba ne na a zo a aza shi. So wannan abu ni ina ba shawarar da Allah ya aje shi, ya dawo ya rungumi mutane Anka, runguma kuma ta tsakani da Allah. Abin da yasa kake ganin muna samun matsala, Malam Anas, ɗan garin mu kake. Ita siyasa gida-gida dole sai an yi ta.
Ba ai Kamar magana goran Marafa ce har
Ba za a bata ba. amma ba za a bata ba.
Kowa ya san.
Amma yana da kyau idan ka zama babba, to ka zama adali. Idan za ka iya ba wannan kujerar SA ko wannan ka ba shi kujerar a DG ko SA ƙarami, whatever. So ya kamata idan za ka tsaya kai shi kan adalci, kamar yadda mu ɗan ɓangaren muke, shi a Babangida Turnuku adalcin da yake ma al'ummar mutane Anka, shi yasa sun gama mun ka ba shi jagoranci. Idan mukami ya zo, Babangida ba zai taɓa cewa a'a, wannan ɗan gidan wane ne mai kuɗi ne, ko wannan ɗan gidan jinin sarauta ne shi za ba. A'a, wanan nan idan ya ga ya cancanta, ya wahala ga wannan huɗɗat, to tabbacin hakika zai tsaye sai an ba shi wannan hakkin nashi. To shine adalci ga tahiya. Amma a baka ka ce kai sai kai ko sai gidanku, wannan ba adalci ba ne. Kuma irin wannan shi ke ma kashe siyasa. Shi ne muke tunkara kuma shi ne muke ciki. Idan ma ba a zo an kai sensitizing ɗin mutane game da wanga abun ba, generally ita Zamfara State tana da wannan matsalar.
Ko ina fa, wallahi gidajen na akwai su.
Dole ne sai an tsaya an nuna wa mutane wane ɗan gidan talaka ne ya wahala ga siyasa, a yi mai kansila. Kai da an jagora ka yadda da a yi mai kansila. Ko ko wane ya cancanci a yi mai DG ko SA, ka yadda da a yi mai. Yanzu kamar shi wannan ɗan majalisar mu nan Yusuf Liti, kamar yadda shi distinguished senator, deputy gwamna Hassan Nasiha ya yi ba shi wani suna a Anka da ya je, ya ce sarkin yaƙin su a Anka Yusuf Muhammad. Exactly.
Distinguished Senator bai faɗi ƙarya ba. Yusuf Muhammad sarkin yaƙin su ne a Anka. To sai sarkin yaƙin su ya haɗu da namu. So sai mutum kuɗa gaba ɗaya mu domin namu shine IBB. Shine namu. So su ma tunda suna nasu, so sai mu ɗungun mutum. Mutanen da ya samo ma SA da ƙarami da babba da DG da SA ma babba. Jiya ya ba da ɗan Anka ai mai SA babba. Mun je house an
Ok, eh, na gani an tantance.
So kaga haka ake so a buɗa. Ba komai ka ce ka aje shi ba wajen ya domains.
Ba daidai ba ne. To zan so ka yi mana sharhi akan matsalar tsaron nan da ta addabi jihar Zamfara da kusan arewacin Najeriya. So amma inda ka fito, ƙaramar hukumar mulki ta Anka, kwanakin nan kusan abun na ta ɗaukar wani sabon dimension. Mun ji kwana 2 da na wuce an sai da aka yi ɗauki ba daɗi da maharan nan da su da jami'an tsaro kamin a iya clearing titinmu na Mayanci zuwa Anka. Har yanzu za ka ga ƙauyuka da dama cikin garin Anka sun baro saboda matsalar tsaro. Wai a cikin wanga yanayin ya kake ganin idan ba a ɗauki matakan da suka kamata ba, siyasar nan ma da kuke tun aure ta tana yiwuwa?
Wato ita issue na matsalar tsaro ya zama ruwan dare. Ya zama ruwan dare gama gari. Abu ne wanda an ka asasa don cimma wata manufa.
Ya zo ya zama mana ƙagayi.
So waɗanda na asasa shi ya tsallake su kuma ba su iya control ɗin shi, su kansu ba su iya, ya riga ya wuce, ya zama beyond control. So gwamnati ba za ta iya fuskantar waɗannan mutanen ba, misali bandit da ake cewa bandit, ba tare da shugaban ƙasa ya ba da cikakkiyar damar da ya kamata ya bayar ba. Yau idan mai daraja gwamna Matawalle ya ce kwamandan 'yan sojoji an kai hari misali Damba, ba zai ce sojoji ku tashi ɗaya ku tafi ba, shi ma sai ya samu umarni.
Za ka ga abin
Kaga abin zai ɗauki lokaci, lokaci, lokaci.
Kira ina.
To kaga shi ya samu aka samun matsala. Shi shugaban ƙasa ya ƙi ɗaukar cikakkar dama ya bayar domin a magance wannan matsalar. Shi yasa mutane ke cewa ai don yana bahillace ya rabu da Hillani suna da suka gada.
To amma kana ganin siyasar za ta yi ga wanga yanayin da ake?
Za ta yi.
Kuna iya shiga campaign cikin wanga yanayi?
Ai ka san 2015 akwai wannan matsalar.
Amma bata kai mu ne wanzu ba. Allah taimake ka.
Eh, bata kai ba, amma
2015 kana tuna ƙauyuka da dama ko isko su wanda yanzu ka tabbata babu su.
Eh, akwai ƙauyukan da babu gaskiya. Especially Anka Local Government.
An kan duka magana ma.
Akwai ƙauyuka da dama inda sun tashi. Ba sa nan, suna cikin
Sannan yanzu irin ƙasar Wuya zuwa ina shi yanzu shigarta da sunan campaign.
Ai yanzu Malam Anas, a campaign ba zai yiwu ba ga wasu wurare In dai ana cikin wannan wurare, magana ta gaskiya ba zai yiwu ba.
Ana cikin wanga yanayi.
Amma ina ganin kamar tsari wanda INEC ke son ɗauka na zaɓe, ina ganin zai shahi har campaign. Amma in the next years, shekarun da za su zuwa, za a samu canji.
Ila a samu, na gani.
Don campaign ɗin da ake canza door to door bai yiwuwa yanzu. Dole ne sai an yi centralizing da wani wuri inda za a tara mutane, ka je ka yi musu lacca. You go away.
Kawai ka tallata hajar ka, ka jira hukunci.
Ka jira hukunci. Tun da wannan tsari da INEC ta zo da shi na abin nan, Electronic voting ya saba ma duk hankalin ɗan siyasa.
Electronic voting.
Sannan duk yadda kake tunanin rigging ko wani abu, ba shi ne ba.
Halin ka yadda kai ne kawai.
Halin ka yadda kai ne. So tun da muka ga sun yi sensitizing na zaɓe, so muna tunanin shi ma campaign.
Yanzu ma abin da zai faru Osun ai.
To ka gani.
Ya ishe zama ɗan siyasar Najeriya
karatu ya karatu a wannan da Kaduna.
To.
Mun ga 'yan ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa sun shiga sulhu kuma sun karɓi muƙaman gwamnati. Ko kuma ba mu ji mutum ɗaya da aka baiwa mukamai a cikin gwamnatin nan ba.
Ko 'yan ɓangaren
Ko me yasa eh?
Ko hankula dai kawai kun dai shiga sulhun ne unconditional.
A'a. To, mu sulhu Malam Anas ma anshe shi hannu biyu. Maganar mukami, ai ka san idan kana da hankali, so ya kamata ka yi ma gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle adalci. Mun san muna da buƙata, amma ita harka irin ta siyasa ba za ka zo kawai ka faɗa ma abu rikis ba. Because waɗanda a ciki masu mukami yanzu, idan mai daraja tsohon gwamna jagoran mu ya ce Mai daraja gwamna Matawalle, duk ka ruguza kwamishinonin ka, ka ruguza SSA na ka yi menene, an yi ɓanna. A siyasance an yi ɓanna.
Gaskiya.
Bai dace ba.
An ka isko
Saboda haka abu ne wanda ake ce ma Bahaushe ke cewa a sha yadda an ka dama. Mu ba za mu so a ruguzar da su ba, domin idan aka ruguzar da su an ɓata wata structure, sannan an samu wata matsala wanda ba za mu so ta ba. Mu abin da muka so a ci gaba da tahiya a cimma abin da ake nema. Amma still ya kamata mai daraja gwamna ya buɗa, because gwamnati haɗi gare ta.
Amma da kai ana hau tunanin fa an mamaye, an mai ayi ma gwamnatin nauyi ma. Kamin ku shigo mukaman ma da aka yi ana ganin sun saba hankali.
Inda nauyi ya So ai ita gwamnati ya gare ta, kuma hannun gwamnati yana da yawa. Ba sai an bani mukami, Malam Anas.
To.
Akwai taimakon da ana yi.
Ana iya ba kwangila.
To.
Ka je ka yi ka samu riba ka riƙe
ka taimaka ma mutane. So mukami ba shine ma mu gaban mu ma ɗan Abdulaziz, mu abin da ke gaban mu nasara. Ka cokar nasara a gaban mu.
To.
Amma muna masu ban cewa musu.
Ai saƙon da ya isa. To ranka ɗin, muna godiya da ka samu dama ka halarci wagga tattaunawa muka yi ta, kuma ta faɗakar ta ilmantar, musamman dai abubuwan da suka jibanci yankin da ka fito da kuma shawarwarin da ka bayyana yadda za a yi a ɗinke baraka domin samun nasarar jam'iyyar APC. Mun tabbata kalamanka ba mamaki dole sai an yi bibiyar su, wasu sai sun dawo kila sun musu raddi, musamman kila waɗanda suka ganin kila kayi sharhi wanda ya buge su ba daidai ba. To in dai buƙatar mu sake gayyata ka ta dawo ta kama, za mu sake neman ka domin kila ka koma daɗa bayani idan an yi walwala ga kalamanka. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo da kuma abokin gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.